Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Sihirtacciya, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shehu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Boka Balduna da ɗan uwansa suka tunkari tagwayen duwatsu, sai suka kasance cikin shiri, kuma suna ɗari-ɗari, sai da suka zo tsakiyar duwatsu sai suka yi kicibis mugun gamo da wasu sharɓa-sharɓan mardai masu cin naman mutane su ke fitowa daga lungunan duwatsun nan da ɗaya da ɗaya, sai da mardan nan suka kai fiye da 1000. Su ko Boka Balbuna ɗan uwansa suka sa sa tsakiya, sai muzurai suke yi. Tabbas mutanen nan ba sa da kyan gani, ga tsawo, ga girma, ga faɗi. Boka Balbuna ya daka musu tsawa ya ce, "Kai lalatattu masu cin naman 'yan uwansu, ku sani ba gurinku muka zo ba, saboda haka kar fa ku ja mu da faɗa, lallai za ku yi da na sani." Shugaban mardan nan ya ƙyalƙyale da dariya sai da ya ta ishe shi, sannan ya ɗaure fuska a lokaci guda ya turɓune fuska. Ya nuna Balbuna da yatsa ya ce, "Kai ƙaramin halitta, ka sani ka shigo tarkonmu kai da ɗan uwanka, kuma sam ba za ku tsira ba." Ran Boka Balduna ya ɓaci, ya kwarara ihu, ya saɓi wasu kalaman surƙulle, ya kama jujjuya hannunsa, take wata wuta ta kama curi guda, ya daki wutan ta yi kan mardan nan, take shi ma shugaban mardan ya yi ƙololo, ya yi sambatu irin na matsafa, ya nuna wutan, take wutan ta mutu. Nan fa suka shiga musayan tsafi, suka yi ma juna kaca-kaca, suka koma baƙaƙe siɗik saboda tsananin bala'i. Kai tsafi gaskiyar masu shi, sai wannan ya turo ƙura, wancan sai ya turo zaki ya gama da ita. Kai ko da suka ga ƙarfin tsafinsu ya zo ɗaya, sai suka ja da baya, suka yi kururuwa, suka falfalo a guje, kowanne takobinsa a zare, suka kacame da yaƙi. To fa ai sai shauran mardan nan su ma suka zare makamai suka afkawa rundunar Boka Balbuna. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, yaƙi ya rincaɓe, masifa ta masifa. Babban tashin hankali a wannan yaƙi shine kaifi ko tsini sam ba sa tasiri a jikin mardai, amma kuma su sai kashe mazaje suke yi. Take suke ma jaruman Boka Balbuna mugun kisa. Kankace a haka sun ƙarar da mayaƙan baki ɗaya, shaura Boka Balbuna da ɗan uwansa su ne suka zama mardan nan alƙaƙai. Can sai aka ji wani ƙara gami da hargaƙi, yaƙi ya tsaya cik, sai wani shintimemen ƙaton maridi ya bayyana, girmansa ya yi iccen rimi, kaurinsa tamkar rumbu, idanunsa manya-manya kamar tulu, wagegen bakinsa kamar ƙofar gari. Gaba ɗaya maridan suka durƙusa suka gaida shi, ko kallon su bai yi ba, ya dubi Balbuna ɗan uwansa ya ce, "Kun kasance kuna neman Yarima Samar domin ku sace takobinsa don wata buƙata taku. To ku sani Yarima Samar yana hannunmu, kuma mu ma kun shigo hannunmu. Don haka Boka Balduna ɗan uwansa suka yi kukan kura suka yi kan kafcecen mutumin nan, ya yi murmushi ya sa hannu ya make su tamkar ya make ɓeraye, haka suka baje a ƙasa sumammu. Ya kece da dariya ya ce, "Sai ni gurɗo babba ɗan babba, in ci mutum in sha ƙwanyansa." Kawai sai ya yi gaba, take yaransa suka kwashi Balbuna da Balduna suka yi awon gaba da su. Sai da suka yi tafiya mai nisa a cikin duwatsun nan, sai da suka isa birninsu, wani ɗan ƙaramin gari ne mai cike da tarin maridai, aƙalla maza da mata za su kai 10,000. Ko da aka hango su, sai gaba ɗaya maridan suka kaure da ihu da tsalle, an samu nama. Take aka buɗe wani katon keji aka wurga su a ciki, sai suka faɗo a gaban Yarima Samar, kuma tsananin zafi da raɗaɗin buguwa da suka yi da murɗa-murɗin itacen kejin nan ta sa suka farka daga suman da suka yi. Sai suka yi ido biyu da Yarima Samar, ya kama musu murmushin mugunta, sai suka ji hayaniya a bayansu, a tare suka waiga, nan ma sai suka yi arba ga tarin cincirindon maridai, maza da mata suna ta kallon suna lashe baki tamkar za su ci su ɗanye. A tsorace suka dawo da kallon su ga Yarima Samar, sai ya kalle su ya sa dariya ya ce, "Kai ‘yan tagwaye, kun kasance kuna bin bayana don ku raba ni da takobina, to kuma gashi ni da ku muna hannu. Gashi ni da ku yanzu mun faɗa hannun mayu masu cin naman mutum ɗanye. Lalle ku sani sun kama mu ne domin gobe za su yi bikin haihuwar matan sarkinsu, kuma mu ne abin yankawa a wannan biki. Lalle gobe za a yi ta ta ƙare.
Ko dai mu mutu ko mu rayu, cikin biyu tabbas sai an yi ɗaya, ko mu ko su. Suka zazzaro ido. Yarima Samar ya ce, kuma ku sani, ni idan har mun rayu to za mu gwabza yaƙi tsakanin ni da ku. In kun kashe ni, kwa ɗauki takobina, ni kuma tabbas in na samu dama to ba makawa sai na kashe ku. Gari ya waye, haske ya gauraye ko'ina, sai magaddan nan suka fara fitowa daga gidajensu, nan fa suka fara shirye-shiryen biki tarkashi. Mata da maza sai kaiwa da komowa suke yi, kafin wani lokaci sun taru sun cika guri, sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe suke yi. Wani abin tashin hankali shine kafin sarki ya fito an yanka mutane sun kai bakwai, an jefa su a ƙatuwar tukunya wanda aka sana'anta ta da ƙasa. Duk wannan shagali da ake yi a gaban Yarima Samar ake yi da su Boka Balbuna. Boka Balbuna ya dubi ɗan uwansa ya ce, ɗan uwana, lallai yau sai buzunmu. Dubi mahaukatan mutanen nan yadda suke dafa naman mutum, kalli fa yadda suke gasa hanjin ɗan adam, lallai tamu ta zo ƙarshe. Balbuna ya ce, tabbas ɗan uwa, neman duniya ya kawo mu ga halaka. Ko da Yarima Samar ya ji wannan fira sai ya fashe da dariya ya ce, kai, lallai da shauranku a gwagwarmayar duniya. Yanzu kuna nufin har kun sare ne, kun yadda a yau za ku baƙunci lahira? Balduna ya yi ma Samar kallon mahaukaci ya ce, yanzu kana nufin kana sa ran kuɓuta daga hannun mayun nan ne? Yarima Samar ya murmushi ya ce, ƙwarai kuwa, tabbas sai dai in sha wuya, amma ina da yaƙinin cewa ba zan mutu a hannun maridan nan ba. Boka Balbuna ya tuntsire da dariya ya ce, haba ɗan samari, ka daina yaudarar kanka, amma ina tabbatar maka yau ne ranar ƙarshe na rayuwarka. Yarima Samar ya murmushi irin na mazajen fama, ya dafa kafaɗan Boka Balbuna ya ce, kai dai ina baka shawara, duk lokacin da ka samu dama to ka yi ƙoƙarin guduwa. A daidai wannan lokacin ne sarki ya fito, ga baki ɗaya maridan nan suka faɗi ƙasa, mata da maza suna gaida sarki. Bayan ya wuce ya zauna a wata ƙatuwar kujera wanda aka sana'anta ta da dutse, sai kowa ya miƙe, sarki ya fara jawabi ga jama'a kamar haka. Mu ce jama'a, muna yi muku barka da zuwa wajen wannan ƙayataccen biki domin taya 'yata murnar bikin ƙarin shekara. Saboda haka a fito da mutanen da aka tanada don yanka mata. Take aka zaro Yarima Samar, su Balduna aka tsaida su a gaban sarki, malamin yanka ya fito. Babban kuskuren da maridan nan suka yi shine da suka zaɓi makamin Yarima Samar ya zama abin yankansu. Wasu ƙatti biyu suka gabato da takobin, aka jefa ta a wani ƙaton baka, sannan aka ajiye bakan a gaban su Yarima Samar. Gadangadan malamin yanka ya taho domin ya ɗauki wuƙar, ai sai da ya durƙusa zai ɗauka, sai Yarima Samar ya yi jijjiga, ya jijjiga ƙafansa ya lafta a malamin yanka, sai da ya yi sama kamar kibiya da aka harba, sannan ya yi wani ƙara na azaba. Tsananin mamaki maridan suka tsaya kallon inda duk girman malamin yanka ke cilla gudu a sama, kawai saboda Yarima Samar ya mai ƙafa. Lokacin da hankalinsu ya dawo jikinsu sai suka yi arba da Samar riƙe da takobinsa sai muzure yake yi. Nan ba ka fara kallon kallo, sarki ya daka wa Yarima Samar tsawa ya ce, kai yaro, kada ƙuruciya ya ɗebe ka, lallai ba za ka iya yaƙi da mu ba, tabbas kwananka da ya ƙare, dama ka dangana ka mutu a sauƙi da ya fi maka. Samar ya ce, ƙarya ne, maza dangin gujiya ne, lallai sai an fasa ake sanin mai ƙwaya, lallai zan gwabza yaƙi da ku, ko ni ko ku za a gane wane ne jarumi. A fusace sarki ya yi umarni da a yi kaca-kaca da Yarima Samar. Take maridai suka yi kanshi, shi ma ya yi kansu yana ƙaraji, ya yi kururuwa, ya karaci ƙasa, ya afka musu da sara. Ai sai mayun nan suka sha mamaki, domin zariya biyu ya yi a cikinsu sai ga matattu sama da 100, ransu ya ɓaci, suka rufe shi da sara da suka, amma sai ya zame musu alaƙai, ya ja tunga ya buɗe daga, ya yi rumfa ya shiga tura su ƙiyama, guri ya yamutse ya hargitse, ba ka jin ihun komai sai ihun mazaje. Yarima Samar ya zama kamar wani aljani, har wani tsalle yake yi sama yana dawowa ƙasa. Idan maridan nan ya rufe, burinsu kawai su ga sun illata Samar, sun mance da Balduna da Balbuna. Su kuma tunda suka ga ba a tasu, sai suka yi ma kansu ƙiyamul laili, suka ɓace ɓat a filin, sannan suka yanki daji, tuni suka yi nisan ban mamaki a filin daga. A filin daga ko Maridawa sun ji ba daɗi, Yarima Samar sai shiga da fice yake tsakankaninsu, kuma duk inda ya gilma sai dai ka ga maridan nan na faɗuwa kamar bishiya. Dole suka ja da baya. Ko da ganin haka sarkinsu ya kwarara ihu, ya miƙe yana wani huci yana wani kumburi, ita ƙarƙare ya kwarara wani uban ihu, sannan ya Samar da yatsa ya ce, kai ƙaramin halitta, lallai ka cika shaiɗani. Yau kimanin shekaru 100 ba a taɓa samun mutum ko aljan ko wata muguwar halitta ta zo ta iya kashe mana mutum biyu ba, amma kai yau gashi ka kashe mana mutane sama da 100, lallai dole sai ka mutu, kuma tabbas sai mun ci naman ka ɗanye.
Yarima Samar ya yi dariya ya ce, "To kar ka soma gwada yaƙi da ni domin ba za ka iya ba. Tabbas in ka gwada mutuwa za ka yi." Sarki ya kwarara ihu ya yi kan Samar, suka yi wani irin mummunan haɗuwa, ya sa ƙafa ya banke Samar take ya baje a ƙasa. Sarki ya ɗaga takobi da niyyar raba shi gida biyu, af ai ya makaro domin tuni Yarima Samar ya rarumi takobinsa ya wani yunƙuri ji kake cas ya yarfe marainan sarki. Tsananin zafi ya kwarara ihu ya kama tsalle yana bire yana birgima. Yarima Samar ya daka tsalle kamar tsuntsu ya tashi sama ya sare kan sarki, ai sai ga kai daban gangan jiki daban. Ayyo, ai sai magadan nan kowa ya ta kansa. Yarima Samar ya baje a ƙasa tamkar ya mutu saboda tsananin gajiya. Yana nan kwance yana numfashi sama-sama sai ya fara jin wani iska a samansa. Da ƙyar ya iya buɗe idonsa dankali, ai sai ya arba da wasu maka-makan angulai. Girmansu ya yi girman saniya, suna shawagi a samansa. Lallai tsugunne ba ta ƙare ba domin suna shirin afko masa ne, wai su ma sun ga nama. To jama'a, abin da nake so a fuskanta a cikin karatunmu, ko in ce a cikin karanta littafi wanda idan ni ne nake karanta, wato gaskiya karanta littafin yaƙi ba abu ba ne mai sauƙi, ba irin kamar littafin soyayya ba ne ba ko kuma littafin mata. So gaskiya abin yana da wahala. Kuma wani lokacin za ka ga akwai matsalolin da muke fuskanta. So na daga cikin matsalolin da muke fuskanta shine a cikin rubutun kawai, a irin rubutun da aka yi shi, idan marubucin zai tsaya ya rubuta, so in kai za ka karanta za ka ji shi a daidai. Amma idan mu muka ce za mu karanta shi a audio, karantawan zuciya da idan aka rubuta wa mutum ya karanta a zuciyan shi, so ba zai ga kuskuren rubutu ba. Amma in muka zo mu za mu karanta shi, to gaskiya sai na editing. Duk littafin da muke karanto muku muna editing nasu. Akwai gunda muke aje gunda za mu sauke aya, gunda zan huta, gunda wannan kunda koma yake, gunda full stop yake, duka sai na bi na sassaka. Sannan akwai typing error, dole sai an gyara typing error. Za ku ji wasu littattafan idan ban editing ba, idan ina karantawa za ku dinga jin kuskure, za ku dinga jin ina kuskure. Za ku ji idan ina karatun da sauri ina kuskure. Idan kuma ina karatun ne a hankali, to idan na ga gyaran to sai in gyara shi kawai shaf shaf. Ba sai ta kai ga ma sai na kai ga ɗan kuskuren ba, to sai in gyara. To wannan kenan. Amma kuma a hakan abin yana ɗaukan mu lokaci gaskiya. Shi yasa za ku ga wani lokaci muna ɗaukan lokaci da yawa ba mu saka littafi ba. So gaskiya muna ɗaukan lokaci ne muna gyara. Don yau na ga wani wannan abun comment a cikin ɗaya daga cikin comment an ce to kar kuma kwana biyu an ga na ɗan yi serious ina saka littattafai akai akai. To kar kuma sai an zo an manta da littafi kuma in dawo in ci gaba sakawa. To malama, haka ba ne kin san duka kusan gaba ɗaya members kowa kusan subscribe masu bibiyan wannan channel ɗin na Hausa Novel TV tun a fari kafin mu canja mai suna ya koma Kansakali TV sun san cewa idan muka fara littafi sai mu ɗan tsaya sai mu zo. Amma kuma alhamdulillah duk tsayawan da za mu yi muna zuwa muna ƙarasawa. Kar ku damu, har yanzu ina sane da littafin da ba mu ƙarasa ba. So yawanci suna bani wahalan karatu ne shi yasa nake aje su. Kamar littafin Amriya 500 Aljana, gaskiya yana bani wahalan karatu har ga Allah. So amma zan ɗauke shi zan ci gaba, amma sai na idar da wannan littafin shi ne zan ci gaba da karanta shi. Amma har ga Allah wannan littafi yana wahalar da ni sosai. So kwanakin baya har na ci gaba, na yi karatu wajen minti 30, ina gamawa na duba na ga ashe duk wahalan banza, duk wahalan banza ne na yi wallahi, baya ma karatun ma bai ma yi ba, bai ma ɗauku ba. Ni kuma ina ta karatu abu, ina ta karatu har minti 30 cicif. To da na gani ne kuma abun ya ƙara sare min gwiwa na ce kai, wannan ba zan bar shi kawai in ɗauko wani. So ni kaina na fi jin daɗin karanta littattafan yaƙe-yaƙe da irin na ban tsoro haka wanda ya danganci aljannu. Saboda gaskiya inda interest ɗina ya fi tafiya kenan. Kuma za ku ga channel namu akalinta ta fi tafiya ga littattafan yaƙe-yaƙe da irin waƴannan littattafan. So a dinga mana haƙuri da Allah. Asalin maganan kenan, a dinga yi mana haƙuri, a dinga yi mana uzuri. So akwai wani babban mabiyinmu wanda har ga Allah ni ban san sunan shi ba, amma wannan babban, babban mabiyinmu ne don muna tare da shi mun kai shekaru kusan 2. So ina miƙa saƙon gaisuwa na gare shi. Shi ne kaɗai idan aka ce yau ba mu saka littafi ba to sai ya kira ni a waya domin ya ji dalili, domin ya ji ko lafiya ba mu saka ba. To amma kwana biyu shi ma ban samu kiran shi ba, amma jiya ya kira ni ya sanar da ni cewa mun yi kuskure. So na san zai ji wannan abun To Shuraihu Usman Inkiya 99% yana gaishe ka. Allah ya bar zumunci. Mun gode sosai da sosai da bibiyan tashar mu ta Kansakali TV da kuke yi. Insha Allahu muna nan muna yi muku tanadin wasu zafafan shirye-shirye a nan gaba. Ku je ku kasance da tashar mu ta Kansakali TV, a yi subscribe, a danna alaman ƙararrawa, a yi sharing wa 'yan uwa.